Ranar wanka.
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 Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah bai halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar wanka.
Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ɓoye cibi. To, idan mutane suka lura, za a ga cewa 'yan kwanakin nan koyaushe idan aka zo ana fasalin, wato ana fassara kalmomi na fatara, sai a ce arewacin Najeriya ala kulli halin mun kowa fatara. Yau abin da za mu bincika kenan, tare da kuma wani ƙwararre wanda muka zo mu tattauna wannan matsala kamar yadda muka saba. Ni Altina Musakwaci, kamar da kuka sani, ne ke ƙoƙarin kawo muku wannan shiri kowane lokaci. Amma dai kafin in gwado muku baƙonmu na yau, bari mu tambaye 'yan arewacin Najeriya kamar yadda muka saba. Shin wai a ganin su, tsakanin 'yan kudu da arewacin Najeriya, suwa suka fi fatara?
Ranar wanka.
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 A tawa fahimta, ina ganin fatara ta yi tsanani a arewa, saboda bancin matsin tattalin arziki da akwai a ƙasar gaba ɗaya, a arewa mun yadda ayyuka waɗanda muke yi, waɗanda suka zama su ne hanyoyin mafi sauƙi wurin samun abun tallafa ma junanmu.
To, a fahimta ta, arewacin arewa ya fi fatara.
A kudanci sun bakin da suka tawo muna nan da kudanci sun yi yan arewa da zuwa cewa inda suke. Don haka ni a ta fahimta kenan, inda yawan fatara ce, to sun yi mu fatara.
Lallai akwai fatara a arewacin Najeriya, kamar yadda alƙaluma suke nunawa da kuma yadda jama'u suke gani a ƙasa.
Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Masha Allah. Kamar yadda ni muku alƙawali, muna tare da wani ƙwararre ta wannan fanni, inda yau tare da shi za mu diba wannan matsala. Yau gashi mun yi takanas ta Kano, mun zo har garin Kano a Jami'ar Bayero da ke nan garin Kano, inda kuma muka haɗu da Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa. Dokta, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu yi magana kan cewa ba a ɓoyin cibi.
Barka ka dai, na gode.
To, masha Allah, kamar da nace, yawanci idan aka hidda wasu kalmomi, misali wani bincike, za ka lura za a ce arewacin Najeriya ko yaushe muke baya a wajen tattalin arziki.
Na'am.
Nan nakan so in tambaye ka, matsayinku na masana, shin wai waɗanne irin ma ƙa'idoji ne aka bi wurin hidda mi da mi da mi ake kula da shi domin a ci dan akwai fatara ko akwai arziki da dai sauransu?
Haka. To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato duk wasu alƙaluma da ake yawan maganarsu har ake kwatanta kudu da arewa a Najeriya, wato akwai abubuwa da abin la'akari a ciki. Wani lokacin na farko akwai wannan matsalar da ake magana, amma wani lokacin kuma bata kai ma'aunin da ake maganata yanda ake yi ba. Ba don komai ba saboda matsala guda ɗaya, cewar yawa yawancin masu wannan binciken ba 'yan arewacin Najeriya ba ne. Idan ana maganar kuma wato addini, to mafi yawa yawanci ba musulmi ba ne. Don haka wato abin da shi ɗan arewa, Bahaushe ko Bafulatani ya ɗauka muhimmi Daban da abin da waninsa a Najeriya ya ɗauka daban.
Eh, gaskiya.
Haka kuma abin da musulmi ya ɗauka shine muhimmi a rayuwarsa to daban da abin da wanda ba musulmi ba ya ɗauka.
Kuma ya ɗauka.
Sai ya zamana gaskiya muna da ƙaranci, wato muna da sakaci a ɓangaren arewa wajen samun yawaitar masu binciken da za su daure su yi bincike mai zurfi. Wani lokacin saboda ba mu cika samun wato goyon baya da wato goyon bayan da za a ce shine duk wani abu da zai buƙaci ka iya yin aikin cikin nutsuwa, wanda yana da dangantaka da kuɗi wani lokacin, da kayan aiki, da tafiye-tafiye da makamantansu, wanda za a ɗau nauyin ka, ba mu cika samu ba. Sannan kuma wani lokacin mu cika mai da hankali ba, ko da za mu samu, za a ce ga wurin da ake samu can, amma sai 'yan uwan zaman mu na Najeriya su je su nemo, mu muna zaune ba mu je mu nema.
Muna nan kwance.
To don haka sai su faɗi abin da suka ga yayi musu, abin da su fahimtar su ta ba su. Wannan shine abin da yake akwai. Don haka idan aka ce maganar talauci, na farko tukunna daga duniya za ka ɗauko. Shi abin da Bature yake lissafawa a matsayin talauci shine wato ƙarancin kuɗin da za ka yi abubuwa na morewar rayuwa a duniya. Dan ya ma wuce magana ice na larura. Don na larura shine ci da sha da sutura da muhalli, wani lokacin ma da abin hawa, duk larura ne. To shi Bature ya wuce nan. Maganarsa wato ka samu kuɗin da zai zama na bayan ka gama wannan larura, to ka ajiye wani abu a gefe, kuma ka sa hannun jari, suna haifan maka, ina hannun jarin yana haifan maka da wani abu.
Wato ka
To in ka rasa wannan, to ka rasa.
To ka zama tattarin abin
Tantiri.
Tantirin wato wanda bai da koko.
Yau wanda bai da koko.
To amma kuma nakan ji suna haɗin wai a'a, mutane waɗanda ke zaune ga ƙasar ko dala ko mina na.
Eh, ana dawo da komai cikin dala, saboda ana lissafin idan kana samun ƙasa da dala 1 ko 2 a rana, to zai wahala ka iya ci ka sha, ka samu abin da za ka rage ka kai yaronka makaranta, ka kuma samu abin da idan rashin lafiya ya same ka za ka je asibiti. Ɗaya kenan. Na biyu, suna aunawa da kuɗaɗen da gwamnatoci suke kashewa a fannonin rayuwa daban-daban. Nawa gwamnatocinmu suke ware ilimi? Nawa suke warewa harkar lafiya? Nawa suke warewa harkar wato kula da muhalli? Iri-irin waɗannan. To gaskiya lamari duk in ka tattara waɗannan ɗin, sai ka ga abin da gwamnatocinmu suke warewa a arewa bai kai wanda gwamnatocin kudu suke warewa ba. Yawwa. To amma watakila mu kuma a arewa, wato akwai wani abin da muke ɗauka arziki ne. Misali, yawwa, misali idan aka kula mana da masallatanmu, to mu arziki ne, wanda su kuma ba sa lissafin wannan.
Shi ke Gaskiya ne.
Idan aka kula mana da ɗabi'ar matasanmu, wato Tarbiyya, aka kula da tarbiyya, to mu wannan arziki ne a tare da mu.
Tarbiyya. Gaskiya ne.
Idan aka sami aka kawar mana da shaye-shayen miyagun abubuwa na ɓata hankali, na gurɓata hankali, mu arziki ne. Don haka waɗannan ma'aunai da suka sha bamban a tare da mu suna taimakawa wajen ganin cewar kamar gwamnatocinmu ba su kashe kuɗi ba, saboda ba su kashe abin da masu alƙalman suka faɗa a kashe ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, to amma kuma har wa yau ɗin ana buƙatar ɗin su kashe kuɗin a wannan abubuwan ɗin da ake buƙata, domin babu wata al'umma da ba ta buƙatar ilimi ingantacce, babu wacce ba ta buƙatar wato harkar lafiya ingantacciya. To waɗannan abubuwan da kula da muhalli duk suna da muhimmancin da wato wajibi yayin da ake kula mana da wannan abubuwan da musulunci ya shimfiɗa, to kuma a kula mana da wannan abubuwan da suke na gama gari ne, musulmi da wanda ba musulmi ba suna buƙatar sa.
Gaskiya.
To wannan shine inda ake samun bambanci, sai mu ta fitowa a ƙarshe.
To dokta, A ni a ɗauki duk waɗancan abin da su ƙila ƙwararru ko kuma wasu cibiyoyi ka faɗi.
Na'am.
Idan muka amfani da ni kamar misali ne da ya zamanto tura aka ce malema. Idan zai la'akari da ƙila iyawan mutum na ci da kai ne, iyawan mutum na suturtar da kai ne, iyawan mutum na gidan da zai kwana da sauran lalura. Me za ka ce game da kudu da arewa, su sun kai fatara?
A gaskiya saboda wato to in aka yi amfani da alƙaluman da ka faɗa, kaga dai na farko tukunna, shin menene ma arziki? Sai ka fara tambayar me arziki. Kaga mu a musulunce, arziki ana samun sa ne ta hanyar noma da kiwo da kasuwanci. Don haka idan ka ɗauki wannan, da kudu da arewa, ina aka fi noma? Arewa. Ina aka fi kasuwanci? Arewa. Ina aka fi wato kiwo? Arewa. Saboda haka sai ka ce arewa ta fi kudu arziki, domin wato fiye da kashi 70 cikin 100 na abincin da ake ci a Najeriya gaba ɗaya a arewa ake samar da shi. Saboda haka idan aka wayi gari aka ce kuma arewa ta koma koma baya a talauci, to lallai wani abu ya faru wanda ya kamata gwamnati ta mai da hankali a kai.
To misali ka ce idan aka yi la'akari da arewa da kudu, misali ga ƙasa da albarkatun ƙasa, wato za ka iya cewa arewa ta fi kudu arziki. To mutanen da ke zaune arewa da mutanen da ke zaune kudu, suwa suka fi arziki?
Wato a ɗaiɗaiku, wato a ɗaiɗaiku kuma wato a maganan naira da kwabo, waɗanda suke da naira da kwabo mai yawa, 'yan kudu sun fi. Amma waɗanda suke da naira da kwabo ta rufin asiri, 'yan arewa sun fi.
To zan so in san shin su kamar irin abubuwa kamar a ce yawaitar masana'antu da yawaitar aikin yi da sauransu, su kuma me suke gwadawa ga tattalin arzikin ƙasa?
Su ma suna gwada cewar ana samun motsin tattalin arziki, ana yin abubuwa. A yanzu a halin da ake ciki a Najeriya, yawa yawancin masana'antun da suke da rai suna kudu. To in aka ka tsaya iya nan, sai ka ce kudu ta fi arewa arziki. Amma kuma mafi yawan abin da suke sarrafawa a masana'antun a arewa ake samun sa. In haka ne sai ka ce arewa ta fi arziki. Don haka me yake faruwa shine arewa suna yin leburanci, su samar da abubuwan da masana'antu suke buƙata, sai kudu su karɓa, sai su sarrafa. In sun sarrafa sai su samu kuɗin da ya fi na ɗan arewa da ya samar da wannan kuɗin. Don haka da wannan kayan. Don haka in kana magana kuɗi sai kaga sun fi ka kuɗi.
To, Dokta, kafin mu ci gaba, zan so mu gewaya mu tambayi 'yan arewacin Najeriya. Shin a ganin su me yasa fatara, kamar da ka faɗi hakan ga, me yasa fatara ko yaushe aka buga waɗannan alƙaluma a ce Kudu, wato a ce arewa ta hi kudu fatara?
fatara. Na'am.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Mafi yawan 'yan kudu sukan iya amfani da damar da a gare su wajen ta kowane hali su je su nemi sana'ar da za su ci abinci, ba tare da sun dogara ga zuwa wajen wannan ɗan siyasa ba ko wajen wannan ɗan siyasa, ko dogaro da wani ɗan uwana yana da abu, dole sai na je ta hanyar ci na ji daɗi.
Abin da ya sa mu masu kuɗin nan arewa ba su taimakon talakawa, ba su yin ma'aikatu wanda za su iya ɗauki ma'aikata a yi aiki.
Ba mu cika amfani da abubuwan da muke dogaro da kamar harkar noma da wasu abubuwa da ya kamata, ko ba gaskiya ba.
Mahi yawanci in ka lura ɓangaren kudancin Najeriya da na Yarbawa da na Ibo, akwai tsari na sana'a da suke bisa. Duk wanda mutumin kudu ya yi karatu za ka ga ya tashi yana wata sana'a.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Masha Allah. To malam, ya kai me kake ganin yasa waɗannan alƙaluma ko yaushe aka bishe su sai ya kasance fatara a ce ta yi ƙarfi a arewacin Najeriya?
Wato har wa yau dai kamar yadda na faɗa a shimfiɗata, bambancin fahimtar rayuwa wani lokacin yana sawa a yi lissafin ba daidai ba. Yanzu ka ga alal misali, akwai daga cikin 'yan uwanmu da muke zaune a Najeriya waɗanda za su doka sammako tun sassafe su tafi neman abinci, ba su da lokacin dakatawa su je su yi sallah. Sannan kuma wato za su iya Wato cin garin rogo kaɗai, wani lokacin an ci sa'a da gyaɗa wuni guda, saboda su tara wani abu. Za su iya tafiya da gajeren wando kawai, za su iya tafiya da slippers kawai, duk saboda abin nan. Za su iya shekara 30 ba su yi aure ba saboda suna tattali, suna ɓoye wani abu. Amma ɗan arewa da zai samu kaɗan ya ce ya gode, zai tashi da wuri, yana aiki, zai katse ya je yi sallarsa, zai da makamantansu. To duk waɗannan ba a lissafa su. Duk wani lokaci da ɗan arewa ya kashe a yin harkar addini, ana ganin ya ɓata lokaci, wancan ko yana ta neman kuɗi. Duk wani abu da i a zumunci, za a iya maka abu na zumunci ko baka yi wani abu ba, ka zo a ci abinci da kai. Amma a wani gurin dole sai ka biya kafin ka ci abinci. To waɗannan abubuwan duk ba sa ganin sa a matsayin talauci. Su yawan kuɗin da wancan ya tara shi ake lissafi abin nan. To amma idan ka samu a cikin namu masu talaucin sosai, wani lokacin zaka ga akwai sakaci wajen rashin riƙe sana'a, akwai sakaci wajen wato yin tattalin abin da ya shigo din, akwai sakaci wajen wato yin abubuwa da suka kamata dai. Kai hatta a manyan masu arzikin, ba wato ba duk manyan masu arzikin mai ba ne suka gane cewa fitar da zakka zai kara musu arzikinsu. Saboda haka sai su yi kyashin fitarwa, sai kuma arzikin su yi ƙasa. Wancan da ba ruwansa da fitar da zakka za su ga yana taimaka, sai su ce sai sun kamo shi. Amma kuma Allah ya gaya maka kai ga yanda za ka yi, da za su fitar da zakkan nan yanda ya kamata, arzikinsu ya ƙaru, sannan kuma talaucin a cikin ya ragu, sannan kuma zaman lafiya ya ƙaru, duk wata fitina da take biyo baya duk ta ragu, ta faɗi. Amma sai kaga an yi sakaci, an ƙi ai. So da za a riƙe wannan kaɗai, a ce manya masu arziki su su fidda zakka, su kuma ƙananan alhaki kowa ya fita ya nemi wani abu na kansa, sannan kuma gwargwadon samun ka gwargwadon buƙatar ka da za ka yi, da shi kenan. Ko za a ci gaba da cewa muna talauci ko ba za a faɗa ba, duk wasu ɗaya ubansu ɗaya. Amma saboda mun sake, ana samun tushen cewar eh, za a ga alamun talauci. Tsakani da Allah, in kai tafiya daga Kano zuwa Sokoto, in ka ga yanayin ƙauyukanmu, za ka ga wani lokacin kamar ragowar yaƙi, saboda kawai babu gyara. Saboda na farko attajirai sun ƙi su zakka da za a yi, na biyu gwamnatoci sun ƙi su mai da hankali su. Amma su waɗancan da suka ɗauki rayuwar duniya ita ce muhimmiya, ba za ka yi yawo a ƙauyukansu ka ga irin wannan rididdigaggun gidajen ba. Dan abin da suka samu sun gyara mahallinsu. To dole sai mun yi mun taka tsantsan, mun ɗauki abin da yake na gaskiya ne an faɗi haka yake, abin da kuma yake an yi ƙarin gishiri mu ajiye musu kayansu.
To zan so in ce, shin wai dokta, mu koma gehen matsalar rashin aiki da kuma ma'aikata 'yan asalin arewacin Najeriya. Shin kana son ka ce mana ka gamsu da irin yadda 'yan arewacin Najeriya suke, irin misali yadda sun isa idan ka haɗa su da kudu da arewa a harkar aiki?
A'a, ban gamsu ba, saboda ana me aiki tukunna, ana ɗaukar aiki cewar abubuwan abin da ake shiga wani ofis a ƙarshen wata a karɓi albashi mafi yawan lokaci. Amma idan da za a ɗauki aiki a matsayin duk wata sana'a da take kawo maka abin da za ka rufe asirinka, masana'antun hannu da muke da su, kaga yanzu mu kamar yanzu a Kano, mafiya yawan unguwanninmu sunayen sana'o'i ne da su. Dukawar da kake ji sana'a ce, majema sana'a ce, makera sana'a ce, abin nan ko ka ce zango wani waje ne da ake yin wata sana'a, ko ka ce marina, ko ka ce masaka, duk unguwanni ne da suke maganar wata sana'a. Saboda haka mutane suna ta yin sana'arsu. Sannan maganar noma ba mu ɗauke ta da muhimmancin da take da shi ba. Ba don haka ba, a ce gwamnatocinmu za su saka kuɗaɗen da suka dace a harkar noma, da wato da ka ɗebe duk waɗannan da suke yawo a kwararo ake cewa ba su da aikin yi, sun je makarantar boko ba su je ba, za su yi sana'a, kuma ba za ka sake lissafa su a marasa aikin yi ba. To wannan shine abin da yake faruwa.
Yanzu muna bayani da kai, kayi magana cewa idan aka yi magana ta arziki, Arzikin ƙasa da sauransu, arewa ta fi kudu. Sai dai kuma abubuwan da muke yawanci akan kai su kudu a sarrafa su kuma a sake maishe su.
Da su, a sayar mana.
To ta wannan gehe, kana ga shi haka ne ya kamata ko dai?
Oh, ba haka ya kamata ba. Kamata yi a ce mu ma muna da masana'antun da za a sarrafa kayayyakin. Alabashi ya zamana wato kana da zaɓi, ko ka sarrafa a arewa ko ka sarrafa a kudu. Sannan ko kuma a zama zaɓin shine abubuwan da suka fi sauƙi a sarrafa su a arewa, a sarrafa su a nan. Waɗanda suka fi wahala ko kuma wato wahalar sarrafawa a nan, amma za su yi sauƙi a kudu, a je kudu a sarrafa su.
kuma
To shine ka samu ƙasa ɗaya mai daidaito. Amma ba a ce komai sai an fara kai shi kudu, kuma sai sun gama sarrafawa su ɗebo shi su dawo da shi arewa, domin ba su da kasuwar da za su yi.
To menene illa haka nan ga ci gaban arewacin Najeriya?
Illar hakan shine wato suna abin da a turanci ake cewa suna saka value added. Wato wannan abin da kai da ka sarrafa wanda naka ne, sun ɗan ɗora wani abu a kai, sun canja masa fasali, sun canza masa kamanni, sun sama masa wata siga wacce mai son isiya zai fi sha'awar isiya.
sun ƙara mai muhimmanci,
Shikenan sai su ɗora kuɗin da ya fi na kayan asali. Shikenan sai su fi ka kuɗi. Wannan shine abin da yake faruwa. Don haka da kamata yi yanzu kamar dan me za a ɗauki shanu masu rai a kai su kudu? Dan me ba za a yi A sarrafa, ba za a yi masana'antun da za a sarrafa naman ya zamana a cikin gwangwani ko wani abin daban, za a ɗauke shi a kai shi kudu, ya zama nama kawai za su siya a kantina ba?
Sarrafa su?
To kaga rashin tsari da rashin samun shugabancin da i dace da zai mai da hankali a tsaya a yi haka.
Dokta, matsayinka na ƙwararre, zan so ka ba 'yan arewacin Najeriya shawara ta yadda za a yi a samu ƙarin tattalin arziki. Bari mu fara da gwamnatoci.
To, gwamnatocinmu na farko dole su ƙara abin da suke kashewa akan harkar ilimi. Wannan haka duk duniyar yanzu ta zama. In suna ta yin baya-baya da harkar ilimi, to za a daɗe ana barin mu a baya, kuma ana cewa mu ne jakin baya. Ko da ko ba mu ne jakin bayan ba. Saboda da ma ilimin ai ake yin binciken da za a zo a yi bayanin. Kai ka wofintar da naka ilimin. So dole ka ji abin da baka so ka ji.
Eh, haka ne.
Dole su kashe kuɗi akan harkar kiwon lafiya. In mutane suna tafiya da cuta a jikinsu, to ba za su taɓa yin tunani mai kyau ba. Don haka ba za su taɓa ƙirƙirar wani abu da ake buƙata ba.
Gaskiya ne.
Sannan dole su duba meye arziki mu a nan. Noma. Me suka yi wa harkar noma? In sun san ba su yi abin da ya kamata ba, wanda Allah ya san har yanzu ba su yi abin da ya kamata ba, to su mai da hankali su yi. Kiwo, shin sun yi abin da ya kamata? In sun san ba su yi ba, wanda ni a fahimta ta ba su yi ba, To su mai da hankali akan wannan kiwon.
Ba su yi ba.
Sana'o'in hannu, su mai da hankali a kansu. To in suka tsara fitar da tsarin da kuma ba wanda ya ce wai gwamnati ce za ta fita ta yi noman ba, gwamnati ce za ta fita ta yi kiwon. A'a, yanayin za ka samar. Yanzu kaga kanan nan muna da dam ga watakila in Allah ya sa kun da hira da irin su Professor Yusuf Adamu, ka ji labarin yawan dams ɗin da muke da su a Kano.
Gaskiya ne, eh.
Amma guda nawa ake amfani da su? Kaga yayin da kai dam fa, ka datse koguna waɗanda manoma da yawa suke rayuwa a kai, waɗanda makiwata da yawa suke rayuwa a kai, waɗanda 'yan kasuwa da yawa suke rayuwa a kai.
Gaskiya ne.
Dan me?
Guda.
Dan in ka ajiye shi guri guda, kai noman rani, kai samar da abin da ifi abin da za a samu wani lokacin a damuna.
Gaskiya ne.
Sai ka hana su yin na damunar, ka zo ka datsa ruwan kuma baka yi noman ranin ba.
Iyakarta a nan.
Kaga ka kashe 10 da 20.
Gaskiya
To saboda haka gwamnatocinmu sai sun samar da yanayi. Yanzu wannan abin nan ɗin, abin da kawai za su buƙata, watakila su fitar da hanyar da za a yi noman rani. Kuma yanzu inda duniya ta zama ma, ko ba su da kuɗi, akwai mutane a duniya da suke yawo da kuɗin a jaka.
Su zo.
Yarjejeniya kawai su zauna su yi mana yarjejeniya fa.
Inda suka ga wuri,
Su zauna su yi mana yarjejeniya, ku zo ku fitar mana da yadda za mu nome duk dama-daman nan da muke da su.
Gaskiya ne.
Za mu wani tsawon wani lokaci za mu biya ku? A wannan tsarin, kafin a gama biyan su, mutanenmu sun fahimci yadda ake tafi da abun, shikenan in sun tafi mu ci gaba da tafi da kayan mu. Shikenan gatan da kake buƙata daga gwamnati. Har yanzu sun ƙi zama su mai da hankali su.
To yanzu su jama'a Jama'a.
Sai wa kuma? To jama'a, faro daga kan manyan, raba su biyu, da attajirai da masu kuɗi, da talakawa. Wato su attajirai, abin da ya wajaba a kansu, wato Musulunci ya gama mana komai, da zakka da waƙafi ɗin nan su ne maganin talauci. Na farko su fidda zakka yadda ya kamata. Na biyu su samar da waƙafi, wato wani abu da za su ware wanda suke fatan har illa masha Allah lada idan ka zuwa musu.
Gaskiya ne.
Saboda haka daga ciki, alal misali, ba mun ce ba komai gwamnati za ta yi da kuɗin gwamnati ba. Kaga in aka zo za a yi wani abin da a Turanci ake cewa plantation, shine wato ka yi wata shimfiɗaɗɗiyar gona wacce wataƙila nisan ta ya kai daga Gusau zuwa Sokoto. To kaga za ka biya diyyar masu wannan abu ne.
Haka ne.
To idan ana da tsarin waƙafi, wani zai iya biya, ko shi ɗaya ko su biyu ko su uku, su biya wannan diyyar.
Gaskiya ne.
Sai ya zama na gwamnati ita kuma ta shimfiɗa abubuwan nan noman rani a wajen. Sai a sa wato waɗansu mutane ko wata hukuma, wacce musamman hukumar zakka da waƙafi na jiha na Sokoto da na Zamfara, sai su dinga kula da wannan wajen. Amma in ana tsoron abin na gwamnati zama na gwamnati, to su waɗanda suka ba da waƙafin za su iya buɗe wani ofis, su ajiye wasu ma'aikata waɗanda za su dinga kula da wannan waƙafin, kuma albashinsu ya fito daga abin da ake samarwa a wannan gonar, a biya su haƙƙinsu a nan, su kuma su dinga kula, saboda wataƙila wanda zai noma gonar yau ba shi ne zai noma baɗi ba. Da makamantansu.
To su ko talakawa fa?
To su kuma talakawa wajibi ne su wato abin nan ɗin zukatansu, su ƙarfafi zukatansu, a daina zaman cima zaune. Wannan zumuncin da Musulunci ya yarda da shi na cewar za ka iya zuwa kai sallama a ci abinci da kai, to ba hujja ba ce kuma da mutum zai zama malalaci.
Gaskiya ne.
A'a, fata ake yi kai ma ka gayyaci wani don ya ci abinci a gidanka.
Gaskiya ne.
Har sai an wayi gari kana gayyata ta, ina gayyata ka, har mu rasa ina idan wa za a je a ci. Kowa yana tsaye da ƙafarsa.
Masha Allah. Masu kallon sauraron mu, kamar da kuka lura, yau fa mun yi takanas ta Kano, inda muka zo birnin Kano kuma Jami'ar Bayero da ke Kano, inda muka samu tarbo da bakuncin Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, wanda kuma yau da shi muka yi wannan shiri, inda muka diba irin yadda ake fitar da wato alƙalmomi, alƙalumma ko yaushe idan aka tashe su a ce arewacin Najeriya ita ce baya, ita ce tafi kowa fatara, inda idan kuna lura da mu ya ba da abin da yasa ake cewa haka, inda ya yarda wasu kuma wasu kuma bai yarda da waɗannan dalilai ba. Dokta, muna godiya bisa ga wannan dama da ka ba mu. Da fatan wata rana kuma za ka sake ba mu dama.
Ni ma na gode. Na zo har Sokoto ba.
Masha Allah.
Allah ya mai da ku gida lafiya.
Masha Allah. Madalla. Masu kallon mu, ni ne Altine Basakwace wanda ke ƙoƙarin kawo muku wannan shiri na Ranar Wanka, wanda kuma kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke kawo ko yaushe.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.